Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, daga ƙarshe bayan sakin waƙar cin mutunci da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar wato Abdurrahman Tchiani, wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ya fito ya tona asirin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda ya kamata a ce mai sauraro inda ka kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Najeriya ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, domin za ka ji yadda wannan bawan Allah ya fito ya wasu maganganu muhimmanci akan mawaƙin, wanda babu wanda ya san da wannan lamarin. Sai dai a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurara, domin za ka ji cikakken bidiyon kuma ka ji cikakken abubuwa masu muhimmanci dangane da tonon asirin da aka yi wa mawaƙin. Domin 'yan Nijar a yanzu haka su ma suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kare mutuncin shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka za mu kawo maka cikakken rahoton domin ka saurara ka ji yadda abubuwan suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar su ma sun fara ƙoƙarin ɓata mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a idon jama'a, kamar yadda sun fara bin diddigin tarihinsa suna tona mai asiri a dangane da lamarin rayuwarsa. Sai dai wannan lamarin, mai sauraro, ka san cewa mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar dama sun bayyana cewa wannan faɗa ne wanda Rarara ya jawo wanda ba zai iya ji da shi ba, domin a halin yanzu maganar da muke muku, al'amarin da yake faruwa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da kuma mawaƙin. Wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan abin da yake faruwa tsakanin mawaƙin da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakken bidiyon ka saurara, domin za ka ji yadda wannan bawan Allah ya fito ya ragargaji mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Rarara ala yayi maka. Hauka ke damunka ko jahilci ko kuma hasada mugun ciwo, ni dai ban sani ba. Masu kallo na da 'yan comment section su ne za su amsa maka. Ka yi waƙa aƙalla mutum 6,362 sun yi comment, na karanta na ga babu wanda yake yaba maka. Daga masu zagin ka sai waɗanda ke maka dariya suna tsine maka. Yanzu fa al'umma ko sun saurari waƙar ka ba su amfani da abun da kake faɗa. In baka sani ba mu ɗan saka labule mu je in buɗe maka. Na ga kamar baka gani ko ka saka fitila, mu je hanya in haska maka. In mai magana sakare ne, mai ji da sauraro ba wawa ba ne, maganar mu ne na Hausawa kuma ka sani, to ya aka kai kaɗan saki layi haka? Wai kuma da gaske ne ka yi karatun allo, kai almajirin malam ne? Kai ina anya kuwa an yi asarar kuɗin cara? A'a, ba ni na faɗa ba, harsashe ne yake neman ya tabbatar da haka. Maganganun da duk ka faɗa a waƙarka akan shugaban ƙasa Cani daga farko har ƙarshe duka ƙarya ne kuma ƙanzon kurege ne. Ina da shaidu, mutanen ƙasar Nijar sun fi ni sanin haka. Ba sa son ka, ba sa son jin muryarka, sun tsane ka tare da gangunanka, balle wata banzar waƙarka. Ana dole ne da ma begen annabi kaje ka ce yi, kila Allah sai ya duba ka kurakuranka ya yafe maka. Mun ji kayi waƙa ba mu amsa ba, maganganun da duk ka faɗa a cikinta su ma ba mu gamsu ba. Ban ga Aisha Humaira a bidiyon waƙar ka ba, ko ita ma ta gano za ka kai ta can ka baro ne? Da alamu fa ina ganin antina ta saɓe maka. Shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, asiri Allah ya rufa maka. Dukkan sharri ina roƙon Allah ya tsare maka. Duk inda zaka je gida da waje ina roƙon Allah albarkacin ɗan gata Muhammadu Rasulullahi hanyar ya tsare maka. Makiyanka Allah ya ɗaura ka a kansu, ina roƙon ya sake ɗaura ka a kansu, ka zame musu ƙadangaren bakin tulu, turawan yamma sun gaza gane maka. Sojajen wuya mai azama, kurjini gare ka ga izza, duk wanda ya kalli bidiyon nan ya sara ma yallaɓai namu kamar haka.
Mutanen ƙasar Nijar, ina son ku tabbatar ma da Rarara yanzu ire-iren mu sun fi shi ma daraja a ƙasar ku. Kila borin kunya da ruɗin duniya zai sa ba'auzunan ya shige ya kulle kanshi a can uwar ɗaka. Eh mana, ban san an saki waƙar nan ba, saboda na ce yana saki zan mai raddi ko? So jiya na ganta misalin 12 na dare, ko ba haka wani? To har yanzu muna cikin ranar da na ga waƙan, kuma gashi na masa raddi. Sannan zan saka muku wani bidiyo a waƙar ku gani. Waƙar nan kai shi yayi waƙar nan ya aka yi ne? Dama wasu suna cewa wai rubuta mai ake, wallahi bai iya ba. Waƙar kuna gani ku kun san wallahi tallahi bai iya ba. So masu zagi na a comment section, za mu ma kaza saboda Rarara dan kaza kaza. Wa ya ga muku fada ake wai? Wa ya ga muku yanzu ana da lokacin rikici ne? Babu lokacin rikici, a nemi abinci, a zauna lafiya. Eh mana, maci ne ya taro, kun gane ko? El Clasico ne, ku tsaya kawai ku yi kallo. Eh, duk wanda ya zage mu mun yafe mai, wanda ma zai ƙara a nan gaba mu mun yafe mai. Mutanen ƙasar Nijar, muna tare da ku. Don Allah a duk lokacin da ya sake, ya saki ɗaya ko a duk lokacin da ya sake, don Allah a dinga yin tagging ɗina. Kun gane ai? Eh, a dinga yin tagging ɗina, za a yi masa raddin. Idan ka gama taran, ka ƙara cewa za ka yi wata taran, za mu ta binga. Eh mana, ina tare da kowa da kowa. Ni ba gwani ba ne, kuma ni mai koyo ne. Sunana Zima 3 Star, ma'ana tauraro uku, aka Chief of Hausa Rap Star, sarkin yaƙin mawaƙan cani na Najeriya wanda ya naɗa kansa da kansa. Eh mana, ina tare da ku, ana jin mu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji yadda abubuwa suke tafiya a yanzu haka, kuma ka ji yadda wannan matashi ya fito yin martani ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun ji daɗin yadda ya fito ya waɗannan maganganun masu muhimmanci, domin ran 'yan Nijar ya yi sanyi a dangane da jin wannan rahoton. Duk wanda yake ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu, babban burinsa shine ya ga cewa ya ɓata wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara irin yadda ya ɓata wa shugaban ƙasarsu na jamhuriyar Nijar ɗin. A halin yanzu mai sauraro, mai za ka iya cewa a dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da ka saurara. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.